Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ni ne naku a koda yaushe Badamasi Muhammad, wanda aka fi sani da Yotaman. Domin ci gaba da samun shirye-shiryenmu, za ku iya bibiyan mu a cikin YouTube channel ɗinmu mai suna Yotaman TV, ko kuma a cikin page ɗinmu na Facebook mai suna Yotaman TV. Masu buƙatar tura fina-finanmu ta kwamfuta, za ku iya ziyartar shagon DJ Mansur da ke Badarawa Shop Number 1, ko kuma shagon Yahaya Musa Sargo, opposite Women Development Center, tsohon mahauta da ke nan garin Shanga. Da ma sauran shagunan da bamu ambata ba. Muna godiya, sai kun zo.
Muhammad, dama wannan saƙo ne nake jira ka zo na baka, kuma wurin aiki an mun waya ana jira.
Ok, to ba da.
Sai dai na dawo.
To ba laifi.
Yawa.
Wa alaikum salam. Hajiya, barka da hitowa.
Barka ka dai. Muhammad, na ka samu baƙuwa.
Wallahi Hajiya, tsintanta na yi.
Dama aka yi sassa kyau da girman shi haka.
Hajiya, ki dai fara bata abinci, kar a zo a samu matsala, tun da alama tana jin yunwa sosai.
Ta ma ci abinci. Cewa ne ta je ta watsa ruwa don na ga ta yi datti da yawa.
Sai mu jira ta. Idan ta kammala ta fito ta yi mana bayanin labarin.
Hajiya, ga ruwa.
Yauwa, ki je idan baƙon nan ta gama ta kammala ki kira mana ita.
To Hajiya. Assalamu alaikum. Ina wuni? Ina wuni?
Lafiya ƙalau.
Zauna nan zan yi magana.
Baiwar Allah, da fatar yanzu kin samu natsuwa.
Eh, na samu natsuwa.
Da farko wace ce ke?
Sunana Jumala. Na fito ne daga ƙauyen Galadima, kuma na rasa mahaifina tun ina 'yar shekara 10. Bayan rasuwar mahaifina ne muka fara fuskantar ƙalubale a gidan da muke zaune. Domin kuwa haya muke. Bayan da komai namu ya ƙare, sai muka ci gaba da fuskantar ƙalubale musamman akan abin da za mu ci. Wata rana sai mu kwana 3 ba mu ɗora tukunya a gidanmu ba. A haka dai muka ci gaba da haƙuri ni da mahaifiyata. Bayan wani lokaci sai muka samu wani a cikin ƙauyenmu wanda ya fara taimaka mana. A ta dalilinsa muka samu sauƙin wasu ababe. Hakan ya sa na yanke shawarar cewa shi zan aura. Shi ma ya amince da haka.
Amma menene dalilin shigowarki wannan garin?
Bayan tafiyarsa birni domin nemo kuɗin da za mu yi shirye-shiryen aurenmu. Bayan wata 2 da tafiyarsa, sai ga labari ya same mu cewa ya mutu. Hakan ya sa mahaifiyarmu shiga wani mummunan rashin lafiya wanda daga ƙarshe ya yi sanadiyyar mutuwarta. Ganin na rasa kowa da komai, hakan ya sa mai gidan da muke haya ciki ya kore ni. Wannan shi ne dalilin zuwa na birni.
Allah sarki, Allah ya ji ƙan musulmai.
Amin summa amin.
Idan kika bar nan a yanzu, ina za ki je?
Ban san inda zan je ba, duk da yake ina da 'yan uwa a nan, amma ban san gefen da suke ba.
A'a Muhammad, ka ci gaba da zama da mu a nan har lokacin da Allah zai ba mu dama.
Na gode, Allah ya saka da alkhairi.
To ina so ki saurara ki ji. Da farko dai ni sunana Muhammad, kuma ni ƙani ne ga mai gidan nan, wato Alhaji Mustapha. Wannan ita ce hajiyar gidan nan, wato matan shi Alhaji Mustapha, yayana kenan. A cikin bayanan da kika bamu, kaman kin ce sunanki Jumala. Sai na ga kaman Jumala ba suna ba ne, suna ne da Hausawa ke amfani da shi a matsayin sunan rana. Menene asalin cikakken sunanki?
Ni ma ban sani ba, domin kuwa na taso ne na ji ana kirana da wannan sunan.
To, ba zai yiwu ki ci gaba da amfani da sunan rana ba. Ya kamata a ce akwai cikakken suna da kike amfani da shi. Amma Hajiya, ko me kika gani?
Eh, haka ne.
Yanzu akwai sunan da kika zaɓa ma kanki wanda za ki ringa amfani da shi?
A'a, babu shi ne.
So idan ba damuwa ne, ina ga akwai sunan da ya kamata a ce kin ci gaba da amfani da shi.
Wannan wani irin suna ne, Muhammad?
Hajiya, sunan shine Hassana.
Amma me zai sa ka sa mata wannan sunan? Ba ka tambaye ta tana so ko ba ta so ba? Kuma suna 'yan biyu, alhali ita kaɗai ne.
Hajiya, wannan sunan yana da mahimmanci sosai a gare ni. Idan dai har ta amince da hakan, ba wani matsala ba ne, kawai kowa ya ci gaba da kiranta da haka. Sunan ya miki?
Eh, ya yi min, na gode.
Salisu, jiya na ga abin al'ajabi. Kai, rayuwa abin tsoro ne.
Ma me ya faru ne haka?
Lokacin da ka kira ni a waya na ce ma ina hanya. To a daidai wannan lokacin na tsinci wata baƙuwa a gefen titi. Da ganinta Ka san tana cikin yanayi, tana buƙatar taimako sosai da sosai. Ai ko lokacin da muka shigo gida ka bani wannan takardar, ina tare da ita a cikin mota. To bayan ta fito muka shiga gida da ita, na kai ta wurin Hajiya, ta samu ta ci abinci, ta yi wanka, sai muka zanna da ita mu ji labarinta. Ai in ka ji labarinta za ka tausaya mata. Yarinyar marainiya ce, ba ta da kowa, ta rasa iyaye gaba ɗaya. Ga yadda take gaya mana, daga ƙauye ta fito, yanzu hakan ta ce ta shigo birni neman 'yan uwanta, kuma bata san a wane gefe suke ba. To daga ƙarshe dai mun yi deciding ni da Hajiya, da yake ba mu sanar da Alhaji ba, bai san babu matsala. Amma mun yi deciding za ta ci gaba da zama a nan har zuwa lokacin da Allah zai bayyana 'yan uwanta.
Sarki, baiwar Allah, rayuwa kenan. A gaskiya wannan labari da ka bani nata ya tuna min da labarin wata cikin ƙauyenmu. Ita ma dai kusan kamar hakan ne, ta rasa iyayenta, amma mahaifiyarta dai tana raye ko da na baro ƙauye. Su duk da hakan dai, Muhammad, ka yi dacin yaya a zahirin gaskiya. Saboda yayanka mutum ne wanda bai damu da al'amuran mutane ba da sauransu, yana da taimako da kuma son jama'a. Gaskiya, ina burge ni rayuwarsa.
To aka yi Salisu, mutane ne ba su gane ba. Duk wanda aka ce yau Allah ya azurta shi da wani ni'ima, yana da kyau a ce ka taimaki na ƙasa da kai. Saboda wanda ka taimaka shi ne ribarka, ba tarin dukiyan ba. Kai dai Allah kawai ya sa mu dace.
Amin, amin.
Ya kamata mu shiga mu ci abinci.
Ya dai kamata.
Ya aiki, ya ƙoƙari. A dalilin da ya sa na kira ka, na yi magana da Muhammad. Zai zo ya kai ka ma'aikata ya nuna maka wurin da za ka ci gaba da jagoranta.
Yayi, na gode Alhaji.
Ya bai da matsala.
Allah ya ƙara arziki.
Amin summa amin. Amin. Ina jikan ne?
Direba ya wuce da shi mota.
To ya bai da matsala.
Hassana! Hassana! Na? Ɗauko min wayata, tana can na manta da ita ƙauye.
Ta.
Soyayya da shakuwa rabuwa kai babu daɗi.
Assalamu alaikum. Eh, Muhammad. Ina falo ai, tuntuni kai nake jira. Ok, to shikenan, ina jiran ka.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Kai. Lokaci ma ya ja, tashi mu je.
Assalamu alaikum.
Yawwa, ki kira 'yan aikin nan ku haɗu falo, ina son in magana. Sabira, dalilin da ya sa na ce a kira ki, wannan yarinyar da kike gani baƙuwa ce a wannan gida. Kuma in kika ji labarin rayuwarta, lallai za ki tausaya mata sosai. A gurguje dai Muhammad ya tsinto ta kan hanyar shi na shigowa gari. Ya same ta ne kwance a gefen titi a cikin halin yunwa da ƙuncin rayuwa.
Allah sarki, baiwa Allah, sannu sannu, kin ji? Hajiya, tashar mota zan raka ta, ina kayan ta yake?
Ke da Allah dakata, wai Sabira, sai yaushe za ki yi hankali? Ina faɗa miki labarin baiwa Allah nan, babu tausayi a cikin zuciyarki. To a nan gidan za ta zauna har lokacin da za ta haɗu da 'yan uwanta. Sha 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 kawai.
Hajiya, Allah ya huci zuciyanki.
Tuba nake.
Ba na son sake jin wata magana daga bakin ki daga yau. Hassana.
Na'am Hajiya.
Karɓa naki ne, ki je ki ajiye.
To Hajiya, na gode. Allah ya ƙara sutura. Ya ji ƙan iyaye.
Bayan tashi ki bani wuri, sha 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 banza mara
Tabɗijan iye. Lalle wannan baƙuwar ta samu ƙafa. Wai ni Sabira ake dakawa tsawa akan wata ƙazamar baƙauya. Aiko ban ga zama ba. To aiko ya zama dole in yi dalilin barin yarinyar nan a gidan nan. Wai duk shekarun da na yi a gidan nan na Hajiya, ko tsumman zani bata taɓa bani ba. Amma yau a gabana ta ɗauki tufafi sababbi ta baiwa wata tsintacciya a bola. Ina aiko ba zai yiwu ba, don ko zan nuna mata ni ce Sabira.
Hajiya, ni fa 'yan kuɗaɗen da ke hannuna sun yi ƙasa. Ya kamata a ce an samo min wani abun da zan ɗan riƙa.
Ce za a duba.
Hajiya ko ni fa a kullum yarinyar nan tausayin ta daɗa ƙaruwa yake a cikin zuciyata.
Muhammad, wanga tausayin da kake ma yarinyar nan, akwai wani abu da kake ɓoyewa a cikin zuciyarka.
Hajiya, ni na faɗa miki haka?
Baka faɗa ba, amma akwai alamun hakan tattare da kai. Domin ko na lura da hakan tun ranar da ka saya mata suna zuwa Hassana. Domin ko na daɗe ina nazarin hakan.
Ba wani abu, kawai lamarinta ne nake tunawa da irin halin da ta shiga a ciki.
Duk abin da kake rufewa wata rana ma ji.
Lafiya Sabira, da ganin ki tafi haka, akwai abin da kin kunso a bakin ki. Kike so ki amayar da shi.
Kai saurara, wannan amai ya sha bamban da wanda nake kawo maka kuɗi. Aka ci gaya maka, baka tashi tsaye ba. Kana dab da barin wannan aikin.
Sabira, me ya faru? Ko na laifin na yi?
Ai bai ma faru ba. Yana dab da faruwa. Kaga wannan baƙuwar da kake gani ta zo da wani irin shiri mai girman gaske. Domin ko tun da nake a gidan nan ban taɓa ganin Hajiya ta baya wani kyauta ba sai yanzu, kuma akan wannan ba.
Ban gane ba Sabira.
Domin ko Hajiya ta ɗauki sababbin tufafi na kece raini ta ba wannan baƙuwar.
To Sabira, menene abin tashin hankali a nan?
In gaya maka, ba daga nan matsalar take ba. Wannan abin ka tunanin wata rana za ta mallaki wannan gidan sai abin da ta ci. Hakan na faruwa za ta yi tunanin kawo ɗan uwanta a wannan gidan ya fara gadi. Kai ɗan magaji mai gadi, kana tunanin zama za ka yi a wannan gidan? Ai tuni waje za su yi da kai.
To yanzu menene abin yi?
Ina nan ina kulla makirci da kulli irin namu na mata. Kai dai ka saurare ni kawai.
To ai shikenan, ni yanzu ke ce kumanda na a wannan tafiya.
Miƙo min wayata, na dai san ta isa cika.
Oga Bajiyar, iyakar ta rabi.
Wannan wani irin caji ne? Caji tun safe har yamma, amma waya bata cika ba. Kuma wannan sabon cazan ne?
Eh, sabon caza.
A'a, mu tafi mana ko? Ai kai wayar bata yi caji ba. Kuma sabon caza na sau na sa mata tun safe har yamma rabi take.
Ai kai in caza kake nema, Dole sai ka garzaya shagon DJ Mansur wanda yake Badarawa shop number 1. Ya kwara a nan suke ake samun cazoji masu inganci na ƙwarai wanda zai cika maka wayar ka cikin awa ɗaya.
A to in ko haka ne, fasa tahiyar nan za mu yi mu je in fara samun cazan nan.
Sai ya dai kamata mu
To abin da ya kamata kenan. Domin samun caza mai inganci, za ka iya garzayowa shagon DJ Mansur da ke nan Badarawa shop number 1, cikin awa ɗaya ta cika maka waya. Bai ma tsaya daga nan ba, masu buƙatar inganta wayoyinsu su sa musu riga mata da maza da sauran abubuwa, sai kun zo kun gani. Kuma za ku same shi da farashi mai inganci.
Har mata masu buƙatar ƙawata wayarsu. Muna da rigunan waya kala-kala da muka tanadar musu.
A ba mu tsaya iya nan ba, mun tanadar muku har da anti-break da ake sawa a waya domin waya ta ƙara inganci da ƙarko. Bayan nan kuma muna da Bluetooth da ake sawa domin connecting, da muna da MP da muke tanar muku muke sayar muku akan farashi mafi sauƙi kuma masu inganci.
Idan akwai masu buƙatar tura fina-finan Hausa da na Indiya, sannan kuma muna da POS, nan take ka cire kuɗi cikin sauƙi ba sai ka wahala ba, ka garzayo wurin shagon DJ Mansur. Mun tanadar muku komi insha Allah.
Shagon DJ Mansur duniya ce.
Shagon DJ Mansur yana nan titin Badarawa da ke garin Shanga, Local Government, Kebbi State.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Lafiya kalau. A dawo ki zanna. Akwai abin da nake son na faɗa miki.
To, Allah ya sa ba laifi na ba.
Ko kusa. Wata yarinya ce na kamu da santa, wadda a kullum idan ban ji muryarta ba, ba na iya bacci, amma ba zan iya faɗa mata ba, domin ban san da wace fuska za ta dubi al'amarin ba.
Wannan lamarin akwai sarƙaƙiya a cikin shi. A yadda kake namiji wayayye ɗan birni, har akwai macen da za ka ji shakkar tunkararta?
Ba haka ba ne, kawai ina tunanin yadda za ta ji al'amarin. Amma menene shawararki?
Wace ce ita? Kuma ya mu'amalar ku da ita yake?
Da za ki yi haƙuri da amsa wannan tambayar har zuwa gaba, ki fara bani shawara.
Ka same ta kawai ka gaya mata abin da ke cikin ranka. Na san tabbas za ta so ka. Ina da yaƙinin haka a raina da yardar Allah.
Kina nufin za ta amince da soyayyata?
Tabbas za ta amince.
To shi kenan, zan jarraba. Za ki iya zuwa ki lalurarki.
Rayuwa kenan, wannan labarin ya tuno min da Sale. Allah sarki Sale na. An ce ka mutu amma zuciyata har yanzu bata tabbatar min da hakan ba. Sale, ni kai ne ɗan uwana a birni, kai nake nema. Ka ce ba za mu mutu ba sai mun yi aure, don Allah ka dawo mu yi aurenmu.
Wato Salisu, baiwar Allah nan da na tsinto na kai ta gida, a kullum tausayinta daɗin kowa yake a cikin zuciyata. Ina jin wani abu amma ba zan iya gaya mata shi ba kai tsaye. Sai dai yanzu menene mafita a cikin wannan al'amarin?
To, ina ganin mafita ɗaya ce a nan. Kawai ka same ta ka sanar da ita kana son ta. Me a ciki?
Kai kan abun ya maka sauƙin faɗi. Ka manta cewa ni na kawo ta a nan gidan. Kar ta yi tunanin saboda ƙarancin da muka yi mata ne shi yasa nake son ta.
A'a Muhammad, ba za ma ta yi wannan tunanin ba. To idan ma ta yi, me ya aibun a cikin haka?
Aibun a nan shine idan ba ta amince da soyayya ta ba, hakan zai iya zama dalilin da zai sa ta gudu gidan. Idan kuma ta amince, ta amince ne saboda ba za ta iya bijire min ba ko don halaccin da na yi mata.
Kana nufin cancantar ka bai kai ya sa ta so ka ba, sai da alkhairin da kai mata?
Gaskiya Salisu, abin da yake zo min a cikin tunanina kenan. Ba zan iya sanar da ita wannan labarin ba.
Duk da haka ne, ka dinga janta da fira da wasa har ta saki jiki da kai. In ma ta ƙara wayewa nan gaba, har waya za ka iya saya mata. Kaga idan tafiya ta yi nisa kuka ƙara shakuwa, nan gaba ma har abinci ma ba za ta iya ci ba, sai ta jira ka dawo ku ci tare. Kaga irin wannan lokaci da kanta ma za ta iya furta tana son ka.
Gaskiya ne, na yarda da wannan shawarar da ka bani kuma zan yi amfani da ita. Kai amma fa Salisu, ta ya aka yi ka san da wannan tarkon so?
Haba Muhammad, wai kai da tunaninka tunda na girma a ƙauye ban iya soyayya ba? To ai kuma a ƙauyen muna dubiya.
Hajiya, kin ga wannan jakan? Kuɗi ne cikin su masu yawan gaske. Ki je ki adana mini su gurin da ya dace. Domin idan kuɗin suka salwanta, rayuwar ƙasƙanci ya wajaba gare mu. Domin ba a bani wannan kuɗaɗen ba sai na bada takardun gidaje na da na kamfanoni na.
Amma Alhaji, duk wannan kuɗin na menene? Za mu shiga wannan mummunan haɗari.
Wato Hajiya, wani ƙasaitaccen kamfani nake so in faɗaɗa, wanda a yanzu na samu kimanin mutum 5,000 da suka saka hannun jari a cikin shi daga ƙasashe daban-daban.
To Alhaji, amma me zai hana ka sa a akawun ɗinka? Ina ganin za su fi samun tsaro a can fiye da nan.
Kar ki damu, ni ma na yi tunanin haka, amma ina da dalilin da ya sa na ce ki adana su nan. Kawai ki je ki ajiye su.
To ya yi Alhaji.
Taɓ, lalle an zo wurin.
Aiye mama, aiye mama, mama iye. Aiye mama na koma mama iye. Da Allah Anti Sabira, ki kunna min kallo, na yi abin bai yi ba.
Ka ji matsalan ba ƙauyen mutum. Ya zo birni ya samu dama ya fi na birni iya yi. Duka duka yaushe kika ji daɗin AC da har za ki ɗaura ƙafar ki ɗaya kan ɗaya?
Wai ka ji ta. Dan Allah Anti Sabira, ki kunna min kallo.
Na bi kallo da gudu.
Wai Anti Sabira, me na tare miki ne? Na lura tun da na zo gidan nan ba kya farin ciki da zuwa na. Dan Allah ki haƙuri ki karɓe ni tamkar ƴar uwarki.
Allah ya tsari gatari da saran shuka. Har abada ke ba za ki zama ‘yar uwata ba, sai dai ‘yar uwar hamayyata. Ta Allah ba ni remote ɗin. Ƙauya kawai. Ke ba gidaje ‘yar ƙauye, buɗe kunne ki saurare ni da kyau ki ji. Tun ranar da kika zo gidan nan, na ji a jikina za ki farin jini sosai. Ni kuma gashi ina baƙin cikin wata ta zo ta tarar da ni a guri har a fifita ta a kaina. Don haka zan yi komai Dan in ga kin bar gidan nan kina wulaƙantacciya.
Ko ma menene baƙin nufinki a kanki zai koma. Kuma ki sani, inna Allaha la yahdi qaumal zalimin. Allah baya taimakon mutanen da suka kasance azzalumai.
To lallai su alhuda-huda dan ƙauye an ji karatu. Ga tafiya ta.
Hajiya, na yi mantuwa, an ɗauko mini jikan nan. Hajiya, an taɓa kuɗin nan ne?
A'a, ba a taɓa ba.
Gaskiya ba haka suke ba, don yadda na ba da su ba haka suke ba, an taɓa kuɗin nan.
Tunda na ɗauke su na kai su na ajiye, ban taɓa shi ba.
Bari in kira Muhammad in ji. Salamu alaikum. Muhammad, kana ina? Ok, to ka zo gida, ina neman ka yanzu.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Muhammad, an shigo?
Eh.
Kai ka taɓa jikan nan?
A'a, ba ni ba ne. Me ya faru?
Kuɗi aka aje ciki kuma an taɓa su.
Ni jiya ban ma dawo da wuri ba, sai cikin dare. To amma ai gidan ba kowa. Daga Hajiya ne sai ni, Sabira, sai kuma Asana. To Hajiya, kin binciki mutanenki?
A'a, ban kira su ba, yanzu aka zo ne.
Hajiya, yana son a je a kira min duk wani wanda ke cikin gidan nan.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Na ji ba sun
To yayi.
Alhaji, na kwana.
Kun tashi lafiya? Ya gida?
Ina kwana.
Kun tashi lafiya? Ya gida?
Kuɗi na ajiye a cikin jakar nan kuma a ɗakina. Amma an ɗibe su, kuma daga ni sai kuɗi cikin jakar.
Kuɗi kuma, Hajiya? Wallahi Hajiya, ban gani ba. Amma a binciki jakan kowa. Shekara nawa, Hajiya, ina aiki a gidan nan, har yau ban taɓa ɗauka muku ko sisi ba.
To ku dakata ku ji. Duk wani wanda na kama da sa hannun shi a cikin wannan, to gaskiya akwai hukunci mai tsanani kan shi.
Wallahi Alhaji, ba hannuna ba ƙafata, a bincike jakar kowa Alhaji. A ɗauko jakar kowa a bincika a gani.
Hassana, kin yi shiru ba ki ce komai ba, ana magana.
Hajiya, ban ɗauka ba.
Muhammad, ka je da kai da Hajiya a bincika jikan kowa.
Na. Sabira, nuna min akwatinki. Hajiya, wannan ba komai a ciki.
Hajiya, dama ai ni ba zan muku sata ba. Shekara na nawa ina gidan nan, a dai duba jakar Hassana.
Hassana, ina jikanki?
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ni ne naku a koda yaushe Badamasi Muhammad, wanda aka fi sani da Yotaman. Domin ci gaba da samun shirye-shiryenmu, za ku iya bibiyan mu a cikin YouTube channel ɗinmu mai suna Yotaman TV, ko kuma a cikin page ɗinmu na Facebook mai suna Yotaman TV. Masu buƙatar tura fina-finanmu ta kwamfuta, za ku iya ziyartar shagon DJ Mansur da ke Badarawa Shop Number 1, ko kuma shagon Yahaya Musa Sargo, opposite Women Development Center, tsohon mahauta da ke nan garin Shanga. Da ma sauran shagunan da bamu ambata ba. Muna godiya, sai kun zo.